Ala ashrafil mursalin, sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bayan mun gode ma Allah, muna kuma kara shaidawa babu wani abin bautawa sama da kasa face Allah. Haka kuma muke shaidawa annabi mu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bawan Allah ne kuma manzonsa ne. Bayan haka, dangane da kutuban da malam ya karanta muna yau, kutuba ne da ya ce ya danganci da yanda 'yan'uwayenmu Christians suke cewa Allah yana da da, kamar yanda suke cewa Allah yana da da, dan shi ne Annabi Isa, yanda suke ce Jesus ne. Shi yasa kuma yau ya kasance ranar da suke murna da cewa ranar haifuwan Annabi Isa kenan. Shi yasa malam ya kawo mana wanga kutuba, yana jan hankalinmu. 'Yan'uwayenmu annan nan suna zagin Allah ne. Domin ka ce Allah na da da, alhali bai da da, zagi ne kake ma Allah. Suna cimma mutunci, suna cimma Allah mutunci. Suna fadi kafu da fadi, suna fadi abin da suka ga dama, suna fadi ma Allah. Shi yasa Allah na yi muna kashedi. Ya kamata masu hankali ku lura abin da suke yin nan, kar mu doki kanmu mu je muna kwaikwayo da shi. Kai musulmi ne, ka saya tsayin daka akan musuluncinka. Arne shi ya yi kanshi arne ne, ya ce yin abin da yake so. Shi ya yarda cewa Annabi Isa dan Allah ne. Kai musulmi ne, ka san kamar Annabi Isa ba dan Allah ba ne. Sa'idin nan kuma Annabi Isa bai mutu ba tukun, Allah ne ya daga shi zuwa sama. Ya kamata musulmi ka yi wannan imani. Akan haka malam ya zo ya yi muna hadisi wanda Ibn Umar ya ce ya ji manzon Allah yana cewa, "Innamal a'malu binniyat." Duk abin da mutum za ka yi yana dangane da niyyan da ka doki za ka yi abin. Misali, suna cin buryansu, she ka je ka yi niyyanka ne kai ma ka taya su cin buryan nan, cin wannan buryan da suke cin nan, ka yi kwaikwayon su kenan. Amma dai niyyanka ne daban, she ya zamana abin ya zo. Yanzu haka mun ce an ba mu holiday, ba niyyar mu ne a ba mu holiday saboda Christmas su ba. Su suna cin Christmas su ne, she suka ba mu holiday. Shi yasa ko menene mutum za ka yi, ka kyautata niyyanka. Niyyanka zai nuna kaman abin da kake yin nan, in ma ba da son ka ko da son ka kake yin wannan abin. Shi yasa ya kamata kowane lokaci za mu yi abu mu kyautata niyyarmu. Bayan wannan, imamu ya kawo mana hadisi na biyu wanda Nana Aisha ta rawaito, aka fito, aka ji ta daga bakin Nana Aisha, yana cewa manzon Allah ya ce, duk wanda zai kago wani abu bayan abin da su manzon Allah suka kawo, mai shi abin da ka kawo nan za a jefa mishi. Tankan bid'a kenan. Kuma mun san kowane bid'a duka bata ne, kuma bata duka sai dai cikin wuta. Shi yasa bawan Allah, kakka doki wani abu ka kara cikin ibadan da Allah da manzonsa suka kawo muna. Yanda manzon Allah ya nuna a yi sallah, a yi ibada, ya kamata ka yi shi yanda manzon Allah ya nuna. Amma kai ka kago wani abu cikin addini, ka yi bid'a. Bid'a kuma hanyan shi ne shiga wuta. Ya kamata mu duba mu kiyaye. Sa'idin nan kuma game da 'yan'uwayenmu yanda suke cin buryan sungan nan, mai yiwa ne sun invite ka, ka je kai da su, ku je maybe wani cin abinci ko wani abin ga. Wannan wurin ya kamata ka duba niyyanka. Ba ka je ka taya su cin wannan burya ko kuwa celebrate cewa Annabi Isa dan Allah ne, ba wannan ba ne. Shi yasa in ya zama da darura, kai da waɗanda kuke wurin aiki suka invite ka wani abu, wannan ya zama maka darura kenan, ka je ba matsala, amma da niyyan cewa ba ka je ne saboda ka taya musu wannan murya cewa Annabi Isa dan Allah ne. A gurguje, dangane da abin da zan yi fassara game da hutuban da imamu ya bayar kenan. Muna fata Allah Ubangiji ya daidaita mu hanya madaidaiciya, ya sa mu wanye duniya lafiya. Allah Ubangiji ya karba muna, Allah ya karbi ibadanmu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Allah Ubangiji ya kai mu sabon mako rai da lafiya. Bayan wannan sanarwa gudan da muke da shi, insha Allah, ne banda Sunday ga mai zuwa, muna da karatu, yin karatu wurin karamin masallacinmu. Yasa muna gayyata dukkan musulmin da yake da sarari ya zo mu duka mu yi karatu Mu roki Allah, mu nemi gafaran juna, sa'idin nan kuma mu yi ma mamatanmu da suka riga mu gidan gaskiya, mu yi musu addu'a, sa'idin nan kuma mu yi ma kanmu da kanmu addu'a, da 'yan uwayenmu da suka tun kama hanya za su, mu yi musu addu'a, waɗanda kuma suke da niyya tafiya, mu yi ma mu da kanmu da kanmu addu'a. Allah Ubangiji ya karɓa mu. Ina ganin zan summarize abin da na faɗi cikin Kotokolanci.
Deixa eu falar. Eu gostaria só de traduz. Os irmãos aqui, o Muhammad.
Muhammad.
O Muhammad, ele está aqui só notificar a todos vocês que recentemente ele é pai. Nasceu o filho dele, os filhos dele nasceram. Nasceu a Aisha e o Hakim. É gêmeos. Então nós falamos que Allah abençoe ele, abençoe os filhos dele e faça desse casal ser um casal honrado, nobre, virtuoso, benevolente para com os pais e dê o parabéns. E dê, por favor, dê o parabéns para o nosso irmão. Barakallahu fiik.
Na'am, ma ŋmati Kotokoli daa ciko badina wombi imamu wa ŋmati kutuba daa na. Bila bi gɛna ko se imamu wa la da bayani kutuba daa bi badina na darana Christians wa bando se Annabi Isa ka Iso de buge. Ban ŋmati tɔm ban gesi Iso. Iso ŋmati Iso mule se ban ŋmati tɔm ban gesi ban zo de Iso mule. Kan abige Christians wa wala do du la kan. Yewra dara na bala ba ben celebrate se Annabi Isa de loro wala da su. Annabi Isa Iso de buge to balla de loro.